To get great ratings in your show.
Trump is surrounded by women as music blares in the background. After a while,
This is me.
This was me.
This is me when I met Jeffrey Epstein.
This is me when I met Jeffrey Epstein.
Survivors of Jeffrey Epstein.
Never before seen image of Jeffrey Epstein home located on his infamous private island have been released by United States authorities. Bombshell vision of the convicted sex offenders elusive Caribbean island were released by Democrats on the House Oversight Committee. Duk dai kamar yadda kuke gani, duk dai a cikin gidan wato Jeffrey ne da aka samu wa'innan hotunoni da kuma wasu bidiyoyi. Kamar yadda kuke gani, za mu sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma hotunonin da suna ɗaya daga cikin irin bincike da aka gudanar a kan irin abubuwan shaɗanci da aka samu a cikin gidan Jeffrey. Sannan kuma muna ɗauke da cikakkun rahotanni akan waye ma Jeffrey Epstein, sannan kuma wasu irin fayil gwamnatin Amurka ta binciko, sannan wasu irin baɗakalloli ya gudanar, sannan wasu irin harƙalloli ya gudanar a cikin rayuwarsa. Duk dai muna ɗauke da wasu bidiyoyi da kuma wasu hotunoni game da wasu abubuwa na baɗakalla da ya gudanar a cikin rayuwarsa. Ku da kawai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu mai suna Gido 24 TV domin kallon cikakkun bidiyoyi game da wasu hotunoni. Nan dai kamar yadda kuke gani, duk dai cikin gidan nashi ne, wato island ɗinsa, muka samu nasarar ɗauko muku hotunoni da kuma wasu abubuwa. Kamar yadda kuke gani, su farfajiyar cikin gidan nasa ne, wurin da yake sheƙi ayarsa da wasu manya-manyan shugabanni da aka samu suna da alaƙa da kuma dangantaka na kud da kud da shi wato Jeffrey Epstein. Da a yanzu dai gwamnatin Amurka tana ci gaba ne da ƙara bincike, inda ta sako wasu tarin fayil-fayil masu ɗimbin yawa, inda aka gan shi da wasu manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya da celebrities ɗin duniya, inda ake zargin suna musu safaran ƙananan yara, sannan hatta ma ana zargin cewa suna cin naman mutane, sannan suna shan jinin mutane, musamman ƙananan yara da mata. Da dai a cikin wannan tsibiri ake aikata wannan ɗanyen aika-aika. Sai dai tuni dai wato Bill Gates da Elon Musk, masu kuɗin duniya, da kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump suka fito suka musanta irin wannan zarge-zarge da ake musu, duk da sun tabbatar da cewa eh, sun yi mu'amala da shi wato Jeffrey Epstein ɗin, amma ba su da masaniya kan lalata da ƙananan yara da kuma bautawa shaɗan da kuma safaran ƙananan yara da kuma iskanci da yi wa ƙananan yara fyaɗe da sauran abubuwa kamar yadda kuke gani. To bari kuma mu ɗaura cikin harshen Hausa. Abin da ke kunshe cikin bayanan binciken mutuwar Jeffrey Epstein. Gwamnatin Amurka ta fitar da wasu hotunan gawar Jeffrey Epstein wanda ba a gani ba a baya, da ke nuna likitoci a kansa jim kaɗan bayan mutuwar tasa. Hotunan guda 20, waɗanda yawanci ba su da kyawun gani, an wallafa su ne a wani ɓangare na rahoton binciken gawar Epstein da hukumar FBI ta yi, da abin da ya janyo mutuwarsa da kuma wasu takardu na gidan yari. Suna cikin miliyoyin takardun da ma'aikatar shari'a ta Amurka ta wallafa a ranar Juma'a cikin wani ɓangare na baɗakallolin da Epstein ya aikata, kamar da FBI ɗin suka wallafa. Mutane da dama ne dai suke ci gaba da tofin Allah tsine jim kaɗan bayan da aka wallafa wa innan takardu da kuma wasu fayil-fayil. Epstein ya mutu a wani gidan yari na birnin New York a ranar 10 ga watan Agustan shekara ta 2019 yayin jiran shari'a. An tsare shi ne kan zargin safarar mutane domin aikata lalata. Sabon rahoton na hukumar FBI mai taken binciken mutuwar Jeffrey Epstein ya nuna yadda ofishin hukumar a New York ke bincike kan dalilin mutuwarsa. Rahotanni mai shafi 23 yana ɗauke da hatimi da aka buga a kowane shafi. Takardun, waɗanda ke ɗauke da cikakkun bayanai wanda gidan jaridu da dama suka gani, kamar yadda mu ma tashar mu Gido 24 TV muka gani, sun nuna hoton wuyar Epstein da kuma wasu raunuka, suna kuma ɗauke da bayanai na binciken mutuwarsa da wani rahoto kan lafiyar kwakwalwarsa kwanaki kafin ya kashe kansa. Hotuna da dama sun nuna Epstein kwance kan ƙaramin gadon ɗaukar marasa lafiya yayin da likitoci ke ƙoƙarin farfaɗo da shi. Hotuna na ɗauke da kwanan wata 10 ga watan Agustan shekara ta 2029, wanda aka ɗauka da misalin ƙarfe 6 da mintuna 16 bayan samunsa baya motsi a ɗakinsa na gidan yari. Ba san ainihin wurin hoton ba, sai dai an garzaya da Epstein zuwa wani asibiti da ke kusa da misalin ƙarfe 6 da minti 39, inda aka sanar da cewa ya mutu, abin da ke nufi cewa a can aka ɗauki hotunan. Wasu ƙarin hotuna guda uku na ɗauke da alamomin da ke nuna cewa an ɗauke su a asibitin. Sun nuna kansa da kuma wani rauni a wuyansa. An rubuta sunan Epstein a kan kowane hoto, sai dai ba a rubuta farkon sunansa da kyau ba, Jeffrey maimakon Jeffrey a wasu hotunan. Sashen tantance bayanai ya gudanar da bincike kan sabbin hotunan gawar Epstein da aka fitar, kuma bai ga inda aka taɓa wallafa irin hotunan ba kafin ranar 30 ga watan Janairu. Faɗakalar da Epstein ya yi, inda ake zargin yana da alaƙa da manya-manyan wasu masu faɗa aji na ƙasar da manya-manyan shugabanni, kama daga manya-manyan celebrities da kuma manya-manyan shugabanni da suke iya juya duniya da kuma manya-manyan masu kuɗin duniya, game da manya-manyan 'yan kasuwan duniya. Sai dai bayyana wa'innan files ɗin ya yi gagarumin matuƙar ta da hankulan dubbannin al'umma, inda hatta sunan shugaban ƙasar Amurka na yanzu, wato Donald Trump, shi ma dai yana ciki, da kuma sunan wasu manya-manyan shugabanni, inda wasu da dama suke ci gaba da ƙara musantawa akan cewa kwata-kwata ba su da wata alaƙa da Jeffrey Epstein, sannan kuma ba su da wata alaƙa da ake zargin su ko kuma da mutane suke ganin cewa kamar su ma suna aikata lalata da ƙananan yara. Shugabanni da dama ne suka fito suka yi tir da Allah wadai jim kaɗan bayan da ake ci gaba da bayyana kan cewa ai su ma an samu wasu bayanansu a tattare da shi karan kansa, wato Jeffrey Epstein ɗin, inda mutane da dama ke ci gaba da musantawa, wani daga cikin su har da su Elon Musk da su Bill Gates da dai sauran manya-manyan hamshakan 'yan kasuwan duniya. Ana dai ci gaba ne da gudanar da bincike har yanzu dai, inda wasu ke ganin cewa kamar fa kawai dai an kashe Jeffrey Epstein ɗin ne saboda gudun kada wasu bayanai su ci gaba da fitowa masu ƙarfi, shi yasa ake ganin gwara kawai a sheƙe shi, inda kuma wasu ke ganin cewa ya kashe kansa ne saboda gudun kada ya tona ma wasu manya asiri. Amma sai dai kuma a bincike da aka samu, bincike ne fa ake ci gaba da inda bayanan sirri ke ci gaba da ƙara wanzuwa da kuma bayanai ke ci gaba da ƙara fitowa, wanda hakan ke ci gaba da ƙara jefa shakku da kuma tambayoyi a cikin zukatan al'umma, inda wasu ke danganta Jeffrey akan cewa shedani ne, dama tun asali masu bautan shedani ne. To shin ma wane ne Jeffrey Epstein, hamshakin kawalin nan na duniya wanda ake masa ganin a matsayin tataccen kawali na duniya? A wani bidiyo da aka tattauna da wato Epstein, inda a baya ya bayyana kan cewa shi fa ba shaidani ba ne. Ya ce, "Ni ba mai cin zarafin 'yan mata ba ne," in ji Jeffrey Epstein a zantawarsa da jaridar New York Post a shekara ta 2011. "Akwai bambanci tsakanin mai kashe mutane da ɓarawon burodi." Epstein ya rasu ne a gidan yarin New York a ranar 10 ga watan Agustan shekara ta 2019, a daidai lokacin da yake zaman dakon shari'arsa kan zarginsa da safarar 'yan mata da cin zarafinsu. Ya rasu ne kimanin shekaru 10 bayan an yanke masa hukunci bisa samunsa da laifin saka ƙananan yara a karuwanci. Amma a shari'ar ta baya an zarge shi ne da jagorantar wani gungun 'yan mata ƙanana da yake haɗa su da maza, zargin da ya musanta akan cewa shi baya haɗa mata da maza suna lalata, inda kwata-kwata yake ci gaba da musanta irin zarge-zargen da ake masa. A watan Nuwamban shekara ta 2025 ne dai majalisun Amurka suka amince da a fitar da sakamakon binciken kundin Epstein, inda daga bisani Donald Trump ya sanya hannu a takardar buƙatar ɓangaren shari'ar ƙasar da ta fitar da kundin, wanda kuma tun daga nan da aka fara fitar da kundin ne dai abubuwa da dama suke ci gaba da afkuwa. A ranar 30 ga watan Janairu ne aka fitar da takardu sama da miliyan da aka tattara bayanan harkallar Epstein. Wato fa an fitar da takardu kundi ɗaya sama da miliyoyi, wanda kawai na harƙalla da Epstein ya gudanar ne. Mataimakin Attorney General na Amurka Todd Blanche ya ce fitar da kundin ya kawo ƙarshen bincike da kai komo da ake yi kan buƙatar kundin. Sai dai har yanzu wasu, musamman 'yan jam'iyyar hamayya ta Democrat, na zargin cewa ɓangaren shari'ar ƙasar ya rage tare da ɓoye wasu bayanai ba tare da cikakken bayani ba.
A New York aka haifi Epstein, kuma a birnin ya girma, sannan ya koyar da darasin lissafi da physics a makarantar Dalton mai zaman kanta a tsakanin shekaru ta 1970 centuries. A jami'a ma ya karanta nazarin physics da lissafi ne, amma bai kammala karatun jami'a ba. Wani mahaifin ɗalibansa ya saka shi a cikin harkokin kasuwancinsa, inda ya bashi babban matsayi a Wall Street Investment Bank Bear Stearns. Ya yi aiki na shekara 4 kafin ya buɗe nasa mai suna J. Epstein and Co. Kamfanin ne ya riƙa kula da kadarorin abokan hulɗarsa na kusan dala biliyan 1, kimanin fam miliyan 800, inda ya zama hamshakin attajiri. A lokacin ne Epstein ya fara rayuwa ta alfarma, ciki har da mallakar gidan alfarma a Florida da gidan gona a New Mexico, sannan ya fara mu'amala da fitattun mutane da 'yan siyasa. "Na san Jeff sama da shekaru 15 da suka gabata," in ji shugaban Amurka wato Donald Trump. Ya ce ya san Jeff sama da shekaru 15 da suka buƙata a zantawarsa da mujallar New York a game da kundin Epstein a 2002. Shugaban ya ce sun ɓata ne a 2000, shekara ɗaya kafin a kama Epstein, sannan ya nanata cewa bai ga wani laifin da ya aikata ba kawai domin ya yi domin Donald Trump a wancan lokacin ya bayyana kan cewa shi fa bai ga wani laifin da ya aikata ba kawai don ya yi mu'amala da Epstein. Fadar gwamnatin Amurka ta ce Trump ya taɓa fatattakar Epstein daga gidan shakatawarsa, sannan Trump da kansa ya bayyana cewa Epstein yana sace 'yan mata ƙanana da suke masa aiki a wajen shaƙatawa na Mar-a-Lago Beach Club. A 2002 ya yi tafiya tare da tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da jaruman fim Kevin Spacey da Chris Tucker a jirgin yawo. Ya yi yunƙurin mallakar mujallar New York a 2003, amma aka ƙi sayar masa. Sannan a shekarar ya bayar da gudunmawar dala miliyan 30, kimanin fam miliyan 23, ga jami'ar Harvard. Tuni dai Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton suka amince su bayyana a gaban majalisar Amurka domin bayar da bayani kan binciken da ake ci gaba da yi kan kundin na Epstein. Haka kuma Epstein ya kasance abokin fitaccen ɗan siyasar Birtaniya Peter Mandelson, duk da cewa Mandelson ya ce ya yi da na sanin abotar tasu saboda abotar ce ta sa aka cire shi a matsayin ambasadan ƙasar Amurka a shekara ta 2025. Sai dai duk da abota da yake yi da manyan mutane a duniya, Epstein ya zaɓi gudanar da rayuwarsa a ɓoye, inda ba a cika ganinsa a tarukan mutane ba ko wajen cin abinci da sauran wuraren shaƙatawa. Ya yi soyayya da 'yan mata irin su tsohuwar sarauniyar kyawun Sweden Eva Andersson Dubin da Ghislaine Maxwell, wadda 'ya ce ga mawallafi Robert Maxwell, amma bai taɓa aure ba. Wato dai har ya koma ga mahalicci bai taɓa yin.